Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta ce 2027 Kwankwaso ne barazana ga Bola Ahmed Tinubu. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin tarayya ta ce Kwankwaso ne barazana ga Bola Ahmed Tinubu ba Atiku Abubakar ba, yayin da babban zaɓen shugaban ƙasar na 2027 ke kara matsowa. Gwamnatin tarayya ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin gogaggen ɗan siyasa da ke rinjaye a kusan dukkanin ƙasar nan. A wani jawabi da gwamnatin tarayya ta bayyana Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa ɗaya tilo a ƙasar nan da kan iya samu kaso 25% na kuri'u masu zaɓe a dukkan jihohin faɗin Najeriya. Amma sai dai gwamnatin tarayya ta ci Kwankwaso shine barazana gare su kawai ba Atiku ba. Gwamnatin tarayya ta ce tabbas tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne wadda duk wata jam'iyya dole ne ta yi takasansa da shi, musamman yadda al'umma ke nuna masa soyayya. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Neja Muhammadu Umaru Bango ya ba da tallafi ga mutanen ambaliyar ruwa da ya risa da su a garin Makwa. Gwamna Bango ya bayyana itila'in a matsayin wata masifa a jihar Neja da ma kasa baki ɗaya da ba za su iya jure faruwan sau biyu ba. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa gwamnan ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da ya kai garin Makwa wadda ambaliyar ruwa ta shafa. A yayin ziyarar, gwamna Banko ya yi alkawarin cewa za a gaggauta ɗaukar matakai na sake sunguna da duk wadda ambaliyar ruwan ta shafa. A ziyarar da ya kai sansanin wucin gadi da ke makarantar firamare Tafin Manza, inda ɗaruruwan 'yan gudun hijira ke zaune, gwamnan ya bayyana cewa gwamnati jihar ta bayar da naira biliyan 1, tallafin naira biliyan 1. Gwamna ya kuma haɗa da motoci 50 ɗauke da nauyin hatsi domin taimakawa waɗanda ambaliyar ta shafa. A wani matakin na gyara ababen more rayuwa a yankin, gwamnan ya sanar da bayar da kwangilar aikin hanyar Makwaraba wadda ya haɗa da gina sabbin gadoji a kuɗi da ya kai naira biliyan 7. Gwamna Bango ya gargaɗi mazaunan yankin da su guji gina gidaje akan hanyoyin ruwa, yana mai jaddada cewa irin waɗannan gine-gine suna kara sananta illar ambaliya. Ya bayyana cewa ma'aikatar filaye ta jihar ta samu umarni da takardar mallakar fili ga gwamnatin tarayya domin sauƙaƙa tsungunar da waɗanda ambaliyar ruwa ta raba da muhallinsu na dindindin. Gwamna ya tabbatar da cewa duk kuɗaɗe da kayan agaji da gwamnatin tarayya, mutane masu zaman kansu da ƙungiyoyin bayar da agajin tallafi suka bayar, za a yi amfani da su bisa gaskiya da adalci. Ya nuna godiya ga duk mutanen da suka ba da taimako ga waɗanda wannan annoba ta shafa, tare da roƙon sauran 'yan Najeriya da su ci gaba da goyon bayan waɗanda ambaliyar ta yi wa illa. To masu sauraro, ka kuma manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.